Kafafen yaɗa labaran Rasha sun ce wasu fashe-fashe da suka auku a sansanin soji da ke kudu maso yammacin ƙasar sun halaka kimanin mutum uku.
According to Russian news agencies, at least three people were killed.
Wakilin BBC ya ce kamfanonin dillancin labaran Rasha sun rawaito cewa kimanin mutum uku sun mutu, wasu da dama kuma sun ji rauni lokacin da wata tankar mai ta fashe a wani sansanin soji da ke kusa da Ryazan a tsakiyar Rasha. A wani harin na daban kuma, rahotanni sun ce mutum biyu sun ji rauni. Babu tabbaci kan musabbabin fashewar. Yankunan da fashewar ta faru na da nisan ɗaruruwan kilomita daga iyakar Ukraine. An rufe kantuna da dama a biranen da ke sassan Iran bayan da masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati suka kira yajin aikin kwana 3. Wasu hotunan bidiyo da ba tantance su ba sun nuna shaguna a rufe a babbar kasuwar Tehran da wasu a manyan birane har da Isfahan da Shiraz da Karaj. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce birane 19 a yankunan da Kurdawa ke da rinjaye su ma sun bi sahun yajin aikin. Rahotanni na cewa hukumar Hisba ta ƙasar na ci gaba da tafiyar da harkokinta duk da ikirarin hukumomi na rushe hukumar. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Da alama China na neman janye manyan ka'idojinta na yaƙi da annobar corona, wato yi wa jama'a gwajin coronar. Rashin gabatar da shaidar da ta nuna mutum baya ɗauke da cutar ya sa tafiye-tafiye zama jidali ga al'ummar ƙasar.
But from Monday, residents using public transport in
Wakiliyar BBC ta ce sai dai daga yau Litinin babu buƙatar jama'ar da ke amfani da motocin haya a Beijing da Shanghai su nuna shaidar wato ba su da cutar. Birane da larduna a sassan China sun sanar da ɗaukar irin wannan matakin. A Hangzhou kuwa, hukumomi sun sanar da dakatar da gwaje-gwaje a yankin baki ɗaya. Sai dai zuwa yanzu gwamnatin ƙasar ba ta yi sanarwa a hukumance ba. Shugabannin soji da farar hula a Sudan sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar kawo ƙarshen rikicin siyasa a ƙasar.
The African Union, Arab nations and Western governments have
A cewar BBC, ƙungiyar Tarayyar Afirka da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Yamma sun goyi bayan tattaunawar tsakanin sojoji da farar hula a matsayin wata kafa ta samar da zaman lafiya da kawo ƙarshen zanga-zanga. Tun bayan da babban hafsan sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan ya ƙwace shugabanci a wato a wani juyin mulki a ƙarshen shekarar da ta gabata ne ake gudanar da zanga-zanga kusan duk mako domin nuna adawa da matakin. Sabuwar yarjejeniyar na neman share fage ga dawowar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Yarjejeniyar ta samu sa hannun ƙungiyoyin farar hula da dama, amma wasu masu fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya sun yi watsi da yarjejeniyar, inda suka ce ya zama dole a hukunta sojojin da ke mulki saboda kashe-kashen da aka yi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya daga Abuja. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ana ci gaba da shari'ar mutane 10 a ƙasar Belgium da ake zargi da hannu a harin da masu ikirarin jihadi suka kai birnin Brussels a shekarar 2016, waɗanda suka kashe mutane 32. Ana shari'ar ne ba tare da wani daga cikin mutanen 10 ba da ake zargin an kashe shi a Siriya. Masu gabatar da kara za su bayar da hujjar cewa harin na wata ƙungiya ce da ke da alhakin kisan wasu mutum 130 a birnin Paris watanni 4 kafin harin na Brussels. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A yayin da take magana gabanin fara sauraron karar, Maurice Ali, wata lauya mai kare wasu daga cikin mutanen da harin ya shafa, ta bayyana yadda waɗanda take karewar suke ji.
Il n'y a pas de sentiment commun. Les sentiments qui émergent pour le moment,
Ta ce damuwar iri ɗaya ce a tsakanin duka mutanen da lamarin ya shafa. Babbar damuwarsu a halin yanzu dai ita ce fargaba da tsoro da fata da kuma ƙarfafa gwiwa, har ma kuma da kaɗuwar da take kunno kai, saboda yana da matuƙar wahala su iya fitowa su furta abubuwan da ke damun su gaba ɗaya.
C'est très compliqué d'aborder ce procès.
Waɗanda suka tsira da rayukan nasu da dangin waɗanda suka mutu a harin sun bayyana yadda suke ji gabanin fara sauraron karar.
Très très anxieuse, très stressée, curieuse aussi quelque part, je pense.
Wannan cewa take tsananin damuwa, Da tsananin fargaba, amma kuma wani ɓangare na kaɗan ya zaƙu ya ji abubuwan da za su wakana kamar yadda nake ji a jikina. Waɗannan 'yan kwanaki kaɗan sun kasance cike da matuƙar wahala. Ban daina mugayen mafarke-mafarke ba, kuma tun da har na zo nan don saboda magance wannan damuwa ne tare da kore duk wata fargaba a tare da ni.
Un état d'esprit très angoissé, très stressé. J'ai eu beaucoup de mal à dormir cette nuit et voilà, je sais que c'est.
Ita ma wannan cewa take, na zo nan ne cike da fargaba da damuwa. Ban iya bacci sosai ba jiya da daddare, kuma lallai akwai matuƙar wahala. Akwai jin cewa wannan wani lokaci ne mai cike da tarihi, kana ta wani gefen akwai kwanciyar hankali da rashin fargaba saboda mun daɗe muna shiryawa wannan rana, kuma gashi a yau ta zo.
Ça fait des mois qu'on s'y prépare.
Ana gudanar da shari'ar ne a wani wuri da aka gina na musamman mai cike da tsauraran matakan tsaro a tsohuwar helkwatar ƙungiyar tsaro ta NATO. Masu gabatar da karar sun jajirce ne akan cewa tashin bama-baman aikin 'yan ta'adda ne da ya riga ya hallaka mutane 130 a birnin Paris watanni 4 da suka gabata. An dai riga an samu huɗu daga cikin waɗanda ake tuhumar da laifin kai hare-haren da suka hada da jagoransu Salah Abdeslam.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To daga Belgium yanzu bari mu je Najeriya, can ma kan batun da ya shafi tsaron. Inda rundunar sojin sama a ƙasar ta bayyana cewa ta hallaka wasu 'yan bindigar Zamfara da ake nema ruwa a jallo. Jaridar PR Najeriya ce ta rawaito cewa an halaka 'yan bindigar a Kaduna bayan lugudan wutar da jiragen saman ta suka yi a kansu. Ga Mustapha Musa Kaita da ƙarin bayani.
Bayanai sun tabbatar da cewa samaman wanda sojin saman Najeriya suka kai ya yi sanadin mutuwar 'yan bindigar da aka jima ana nema. Rundunar Operation Whirlpool ce ta kai samama a maɓoyar 'yan bindigar da ke wasu sansanoni a ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna, kamar yadda mai magana da yawun rundunar sojin saman ƙasar Air Commodore Edward Gabkwet ya tabbatar. Rundunar ta ce ta kai samaman ne bayan samun bayanan sirri kan ayyukan 'yan bindigar da ke yankin. Cikin 'yan bindigar da sojojin suka kashe har da wani da ake kira Jibrin Gurgu da Isa Jauro da Burti, wanda aboki ne ga ɗaya daga cikin 'yan bindigar da ake nema, wato Haladu Buharin Yadi. Haka kuma sojin saman sun ƙara kai wasu samaman a yankunan Tsofa da Riyawa da ke ƙananan hukumomin Igabi da Birnin Gwari duk da ke jihar ta Kaduna. Bayanai sun tabbatar da cewa an kashe 'yan bindiga da dama a samaman da aka kai a sansanonin. Domin kuwa ko a ranar Juma'a sai da kwamishinan tsaro na jihar Kaduna ya tabbatar da cewa sojojin saman sun ceto mutum 10 da aka yi garkuwa da su a Birnin Gwari da Giwa da Igabi da Cikun. Haka kuma suka lalata sansanonin 'yan bindigar da kwato baburansu da makamansu. Jami'an tsaron Najeriya dai na cewa suna samun galaba kan 'yan bindiga, musamman waɗanda ke kai hare-hare a arewa maso yammacin Najeriya. Amma duk da haka 'yan bindigar suna kai hare-hare jefi-jefi. Mustapha Musa Kaita, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To yanzu dai muna Najeriya ne, inda yau Litinin aka dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasa na fasinjoji tsakanin biranen Abuja da Kaduna da ke arewacin ƙasar. An dai shafe fiye da watanni 8 bayan da hukumomi suka dakatar da zirga-zirgar jiragen bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari da ya sanadin rasa rayukan fasinjojin jirgin baya ga yin garkuwa da wasunsu da aka yi. Sani Aliyu ya leƙa tashar jirgin ƙasa ta Abuja, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga can.
Bayan da jirgin ya tsaya, sai fasinjojin cikinsa suka fara saukowa tare da kayayyakinsu. Na ga yawancinsu sanye da takunkumi, lamarin da ya tuna min da lokacin da 'yan Najeriya suka ta fama da annobar corona. Sai dai fasinjojin da ke cikin jirgin ba su da yawa, domin dukansu ba su kai mutum 100 ba a cikin tarku tara na wannan jirgin ƙasan. Kuma na lura cewa yawancin fasinjojin manyan mutane ne, maza da matansu, babu ƙananan yara sosai a cikinsu. Sannan baya ga tarin jami'an tsaron da suka rako wannan jirgi na farko, na kuma lura cewa an samar da wasu na'urori na zamani da ke tantance tikitin kowane fasinja gabanin a bashi damar shiga jirgin. To na tambayi wasu fasinjoji biyu yadda tafiyar tasu daga Kaduna zuwa Abuja ta kasance.
Yes, sai mun tashi ƙarfe 8, kaga yanzu 10:35.
10:35.
Yes, haka.
Ba wani ba matsala, ba tuntuɓe, ba wani
matsala, komai yadda dai muka saba yin tafiyar haka ɗin wannan ta kasance. Ko an ɗan samu sabbin canji ne na cewa yanzu sai kana da ID an tabbatar da ko wane ne ya shiga.
Ka dai gamsu kenan da?
Na gamsu, na gamsu. Da ta kasance.
A sunana Badamasi Awad. A masha Allah, gaskiya tafiya alhamdulillah, ba wani damuwa. Kuma matakan tsaro kam an ɗauki matakan tsaro masu kyau. Don lokacin ma da na zo zan sai ticket online, sai da suka sa na sa NIN number ɗina. Kuma in mutum ya zo nan ma ya haska, zai fito da komai details ɗin shi kafin nan ya je ya scanning ya samu ya wuce. Kuma gaskiya tafiya alhamdulillah.
Na kuma tambayi jami'in da ke kula da ayyukan yau da kullum a wannan tashar ta Ido irin shirye-shiryen da suka yi na tabbatar da an samu nasarar jigilar fasinjoji, musamman ganin cewa akwai fargabar matsalar rashin tsaro har yanzu a zukatan jama'a.
A sunana Victor Adamu.
Ni nike operations manager a nan Abuja Kaduna Train Service. Gaskiya yadda ka ga tashar nan ta ɗau mutane yau, sai mu ce kawai tabarakallah. Ka san abinka da mutum yau aka fara, amma ni nake gaya maka jirgin da zai taso da ranar nan zaka ga mutane kuma sun ɗan karu. Kuma haka haka in ka zo nan satin nan zaka ga, ni nake gaya maka, mutane za su fito don ana tambaya, ana kira, ana tambaya yaushe za mu fara, gashi kuma mun fara.
To sai dai ba dukkan waɗanda suka so bin jirgin da ya tashi daga nan Abuja ne suka samu shiga jirgin ba, domin wasunsu sun kasa samar da lambobinsu na zama ɗan ƙasa, wato National Identification Number, ɗaya daga cikin sababbin bukatun da aka gindaya kafin dukkan matafiya ya iya sayan tikitin shiga jirgin ƙasa. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To wani batu da ya shafi tsaro a Najeriya shine na satar ɗanyen mai a kudancin ƙasar, inda yanzu haka rundunar sojin ruwan ƙasa ta Najeriya ta musanta rahotannin cewa kamfanin mai na ƙasar ya yi rufa-rufa tare da kambama alƙalman da suka shafi satar man. Rundunar ta bayyana cewa jami'an na da fahimta da kamfanin man kuma suna aiki tare wajen yaƙi da masu satar sa. Daga Abuja ga rahoton da Ibrahim Isa ya aiko mana.
Rundunar sojan ruwan Najeriya na mai da martani ne ga wasu rahotannin da wasu kafafen yada labarai suka yada cewa rundunar ta ce kamfanin man ƙasar yana nuku-nuku ko rufa-rufa, wato yana ɓoye gaskiya game da satar man da ake yi a Najeriya. Maganar ma bata tsaya nan ba, in ji rundunar sojan ruwan Najeriya, saboda rahotannin na cewa rundunar ta ce kamfanin man yana shirga ƙarya ko kambama alƙalman da suka shafi satar man. Wata sanarwa da kakakin rundunar Kwamanda Ayo Bawa ne sanya wa hannu ta ce wasu kafafen yada labarai sun jahilci bayanan da wakilin rundunar ya yi ne a wajen wani zaman jin bahasi da kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya akan laifukan da suka shafi tattalin arziki ya yi, inda kwamitin ya yi ta bijiro da wasu tambayoyi akan dalilan da suka sa har yanzu matsalar satar mai bata kau ba, duk da ikirarin da rundunar sojan ruwan ke yi cewa an samar da tsaro a hanyoyin ruwa da kuma tekun ƙasar. Kakakin rundunar ya ce an fuskanci ƙalubale na miyagu da matatunsu waɗanda ke zukar man daga bututun da ake fitar da mai zuwa ƙasashen ƙetare, amma wannan matsala ta kau tun a watan Fabrairu zuwa Maris ɗin wannan shekarar. Kazalika, Kwamanda Ayo Vaughan ya ce tun daga watan Fabrairu zuwa Maris ɗin wannan shekarar, manyan tasoshin man Najeriya ba sa iya sarrafawa da tura mai, kuma wannan ne ya sa wasu ke ɗauka sace man ake yi. Amma abu ne mawuyaci a sace gangar mai 100,000 a cikin kurmi ko surkukin daji a kowace rana. Rundunar sojan ruwan Najeriya ta ce akwai kyakkyawar fahimta tsakanin jami'anta da kamfanin man Najeriya, kuma suna aiki kafaɗa da kafaɗa da nufin daƙile matsalar satar mai.